Wato cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana na ni'imomi wanda yake zana mana su a nan, ni'imomi ne kuma sannan suna nuna cikar ƙudurar Allah da cikar iliminsa da kuma kulawarsa ga ɗan adam. Daga cikin abin da ya yi bayan gonaki da ya samar mana, wanda a cikin gonakin nan a ciki akwai fiha fawakihu kathira wa minha ta'kulun, cikinsu akwai kayan marmari masu yawa, kuma daga wannan gonakin muke samun abin da muke ci, muke cin abinci daga waɗannan gonakin, kuma muke samun kayan marmari daga wannan gonakin. Sai Allah ce wa shajaratan, haka nan kuma da wannan ta wannan ruwa da Allah subhanahu wataala yake saukarwa daga sama ya samar mana wata bishiya. Ya samar mana wata bishiya, bishiya anan ita ce bishiyar zaitun, wanda Allah ya sifanta ta da cewa takhruju min turi saina, tana fitowa daga dutsen turu saina. Dutsen turu sina shine dutsen da Allah subhanahu wataala ya yi magana da Annabi Musa alaihi salam a daidai wajensa. Wannan dutsen shi ake ce dutsen turu sina, ana jingina shi zuwa ga yankin da yake shine Sina. Sina yanki ne babba wanda a yanzu yana ƙasar Masar, arewa mafi maso gabas na ƙasar Masar. Kusan shine yankin da yake a cikin Asiya a Masar, shine yankin da yake cikin Asiya, yake shigar da ƙasar Masar ta zama cikin ƙasashen Asiya. Yanki ne wanda yake babba kuma yana da sahara, wanda a nan ne bayan tsallakewar Annabi Musa alaihissalam da mutanensa da suka yi na teku na Bahar Maliya, bayan sun tsallake suka shiga wannan sahara, wanda a nan ne saboda ƙin bin umarnin Annabi Musa da Allah ya bashi na cewa su shiga Baitul Maqdis suka ƙi shiga, Allah subhanahu wata'ala ya sanya suka riƙa bilimbituwa a cikin wannan sahara har shekara 40. Allah ya musu hukunci, suka yi ta yawo a cikinta. A nan dai suka samu har da yawa daga cikinsu suka rasu, sai jikokinsu, ‘ya'yansu da jikokinsu. Shi kansa Annabi Musa da Annabi Harun duk suka rasu a wannan wuri. To wannan Sina wuri ne wanda yake a da can yana ƙarƙashin yankin ƙasar Sham da Allah ya yi wa albarka. Ƙasar Sham wanda Allah ya mata albarka, don yana yankin Falastinu. Daga baya ne ya zo ya koma ƙarƙashin yankin Masar, amma a ƙa'ida a tarihi yana cikin yankin Falastina ne, yana cikin ƙasar Falastinu ne, lardin Falastin. Ba daga baya koma lardin Masar. Aka zo aka yi yaƙin 1967, Isra'ila ta ƙwace yankin. Sai daga baya lokacin Anwar Sadat 1973, da ƙasar Masar da ƙasar Syria lokacin suna haɗe, lokacin sun yi wani haɗin kai, suka sake gwabza faɗa da Isra'ila, suka yi sa'a suka ƙwato wannan yankin. A wannan yankin bayan sun ƙwato shi, wani ɗan ziri ya rage kaɗan daga cikinsa, shi kuma bayan an yi sulhun Camp David 1979, wata kotu ta duniya ta yanke hukuncin cewa Isra'ila ta maida wa Masar sauran yankin da ya rage. To a haliyan yanzu yana ƙarƙashin daular Masar, amma a tarihi yanki ne, lardi ne daga cikin lardunan ƙasar Falasɗinu. Haka yana ƙarƙashin ƙasar da Allah ya wa albarka. To wannan guri akan samu bishiyoyi na zaitun sosai a gurin. Wasu ma daga cikin malamai suna ganin watakila a nan ne ma aka fara samun zaitun a duniya. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya jingina zaitun ɗin zuwa ga wannan wurin, cewa shajaratan takhruju min turi sina, saboda nan ne farkon inda aka fara samun sa. Daga baya kuma ɗan adam ya riƙa yawo da irinsa yana kaiwa wasu wurare.
Har ya zama na yaɗu kuma ana samun su a wuri daban-daban. Amma har yanzu zaitun a wannan yankin ya fi na ko'ina, ya fi na ko'ina kyau, ya fi na ko'ina daɗi, sannan kuma gashi kala-kala. Yankin Sham, yankin Falasɗinu da Siriya da sauransu. To Allah subhanahu wata'ala ya ambaci ita wannan bishiya ta zaitun, duk da cewa ta shiga cikin faɗar Allah subhanahu wata'ala minha ta'kulun lakum fiha bin fawakihu kathira wa minha ta'kulun, ai ta shiga cikin abubuwan da kuke ci a gonaki, amma Allah sai ware ta kuma sai ya faɗe ta daban, cewa shajaratan takhruju min turi sayna, ba dan komai ba dan a nuna maka darajar ita wannan bishiyar da amfaninta. Bishiya ce mai daraja, mai amfani, mai amfani ga lafiya. Mutane suna amfani da manta, suna amfani da ‘'ya'yanta a ci, kuma sannan manta a shafa a jiki ko kuma a yi miya da shi. Shi ne wasu bigin lil'akilin ɗin da Allah ya faɗa, ko a yi miya da shi. Sannan kuma yana da amfani ga lafiyar jiki, da ‘'ya'yan nata da man nata duka suna da amfani ga lafiyar jiki. Saboda ka kaga bishiya ce da ta haɗa amfani daban-daban, ta zama abinci ce, ta zama kayan marmari ne, domin ‘'ya'yanta kamar kayan marmari suke, sannan kuma ta zama magani ce har ila yau, sannan ta zama miya ce ana amfani da ita da manta wajen tsomawa a gurasa. A da can iya man za su tsoma gurasa a ciki su ci, shine sibgil lil akilin ɗin. To bishiya ce wacce take da amfani ƙwarai da gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shafa man zaitun a jikinsa, yana shafawa a gashinsa. Akwai hadisi da ya zo a cikin Tirmidhi, kulu zait waddahinu bihi fa innahu shajaratun mubaraka. Hadisi ne yana da rauni, ce ku ci wannan man zaitun sannan ku shafa a jikinku don bishiya ce mai albarka. Saboda haka bishiya ce take da albarka, kuma za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana albarkarta cikin suratul Nur, inda Allah subhanahu wata'ala ya kwatanta haskensa, mathalu nurihi ka mishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakah zaitunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya. Kaga yuqadu min shajaratin mubaraka, da ake kunna shi daga man wata bishiya mai albarka, ita ce zaitun. Saboda kaga Ubangiji ya sifanta ta da bishiya mai albarka. To duk kuwa abinda Allah ya ce mai albarka ne, babu shakka amfaninsa zai yawaita. To malamai suka ce a dalilin wannan albarkar tata sai ya zama an ware ta, an ambace ta ita kadai, tare da cewa ta shiga cikin abubuwan da aka ambata a baya na amfanin gona, amma aka sake ware ta cewa shajaratan, kuma aka yi tankirinta ce shajaratan da wata bishiya don a nuna maka girmanta. Tankir ne littazim, da maka bishiya ce mai daraja. Ta khuruju min turi saina, da take fitowa a wannan wuri, wannan dutse na turi saina, tambutu biduhni, tana fitowa da mai. Wannan shine man da ake tatsewa daga 'ya'yanta.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.